Da take jawabi, daraktar hukumar Hajiya Hauwa Tahir ta bayyana cewa wannan iri kafin a bada damar sarrafa shi sai sun duba sun tabbatar da cewa ba shi da illa ga lafiya, muhalli da kuma dabbobi.
To mu aikin mu duba muke mu gani cewa abin da za a canza mishi wannan halittan yana da kyau ma ba zai yi illa ma ɗan adam, ba zai yi illa ma gonakanmu da dajijjika da kuma dabbobinmu, ba zai musu illa ba. Sai mun duba mun tabbatar cewa ba zai yi illa ba kamun mu ba su takardan da su ci gaba da yin wannan aiki. Abinda National Biosafety Management Agency ke yi kenan.
Ta kuma ƙara da cewa babu abin da ya fi samun manoma a halin yanzu irin yadda tsutsa take lalata waken da manoman suka shuka a gonakinsu. Hakan ta sa suka samo wata hanya domin magancewa.
Duka dai manoma da mu haka mun san cewa abin da ya fi damun manoma a Najeriya babu kamar in suka je suka shuka wake, kusan rabin waken nan akwai tsutsa da yake cin shi da Turanci wanda ake cewa maruka. In ka shuka, kusan da ƙyar ma ka samu rabin abin da ka shuka a gonakinmu. So shi wannan tsutsan, abin da aka yi, abin da ya magance mana wannan tsutsa yanzu shine ba ma wani a ce wani magani ne aka ɗauka aka sa a cikin 'ya'yan waken aka yi ba, ko wani abu da aka je aka yi a lab. Shi ma wani bacteria, ana kiran shi bacteria, ana samun shi a ƙasa ne shi ma. So shi wannan bacteria in aka sa a wannan waken, lokacin da wajen yin irin shi aka sa shi a ciki, to shi wannan tsutsa baya son wannan warin bacteria ɗin. So in aka shuka shi, sai ka ga cewa waken da aka sa mishi wannan bacteria ɗin wanda ake samun shi a ƙasa ne, ba wani kuma bacteria da yake da illa ba.
A ƙarshe ta bayyana cewa iri na GMO da hukumar ta NABDA take samarwa iri ne da yake da ban mamaki da al'ajabi ga duk manomin da ya amfani da shi, domin kuwa gwajin farko da wasu manoma suka yi da irin sun bayyana alfanun da suka gani akan hakan.
Daga maƙotansu ko mutane na wucewa ma sai su tsaya, ya aka yi gonan nan hakan, da me kai amfani da shi, wani iri ne ka samu? So daga haka dai da shi kenan sai aka samu karɓuwa sosai. Eh, suka ringa cewa ina ne ka samu, su ce ai waken nan da aka kawo ne irin shi kaza kaza shine na shuka. Dan shi ai in ka gan shi yana girma, ko masaran ko auduga ko waken, in kana wucewa kawai ka ga yanda yayi zaka gane cewa wannan daban ne.
Fatima Kabir Labaran Yakasai a labaran Rahma.